Turƙashi. 'Yan sanda sun ragargaji 'yan bindiga sun musu wani tsatstsauran hukunci kamar yadda aka bayyana. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha ta mu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan sanda sun ragargaji 'yan bindiga sun kuma ceto mutane 21 da aka sace. Rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta samu nasarar daƙile harin 'yan bindiga a ƙaramar hukumar Jibiya da ke kan iyaka. Jami'an tsaron sun yi nasarar fatattakar 'yan bindigan ne bayan sun kai hare-hare a wasu unguwanni da ke Jibiya a ranar Alhamis. 'Yan sandan tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro sun kuma ceto mutane 21 da 'yan bindigan suka sace a garin. Rundunar 'yan sandan ta jihar ta Katsina sun samu nasarar daƙile wannan hari ne da 'yan bindigan suka kai a garin na Jibiya ta jihar ta Katsina. Rundunar ta 'yan sanda tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro sun kuma ceto waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su. Kakakin rundunar 'yan sandan ASP Abubakar Sadiq Aliyu ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a garin Katsina a ranar Juma'a, kamar yadda jaridar Vanguard ta rawaito. Jami'in ya bayyana cewa 'yan bindigan sun kai hare-haren ne a unguwannin Ƙa'ida da ke Ƙa'ida, unguwar One Boy da kuma Ɗan Marke na a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 9:15 na dare. Kakakin rundunar 'yan sandan ya bayyana cewa nan da nan tawagar jami'an tsaro ƙarƙashin DPO na yankin Jibiya suka daƙile harin bayan an yi musayar wuta na fiye da awa ɗaya. Sadiq Aliyu ya kuma ƙara da cewa wasu ƙarin mutum biyar da aka ceto sun samu raunuka inda aka garzaya da su zuwa asibiti domin ba su kula. A wani labarin na daban kuma kun ji cewa 'yan bindiga sun tafka ɗanyen aiki bayan sun kai mummunan hari gidan wani mai fafutuka a jihar ta Katsina. 'Yan bindigan sun kutsa gidan matashin ne ɗan fafutuka mai suna Ibrahim Mai Kaita a gidansa da ke garin Mai Turare a ƙaramar hukumar Dutsin Ma da ke Katsina, sannan suka kashe shi. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku yi mana sharing na wannan bidiyon domin 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki. Muna godiya.